Sa ta sauka sai ka fahimci saƙon da take ɗauke da shi. Wata rana manzon Rahama sallallahu alaihi wasallama an zo za a tafi fagen fama, sai aka ce to kowa ya kawo gudunmawarsa. Daga cikin waɗanda suka kawo gudunmawa mai ƙarfi akwai Abdurrahman bin Auf. Ya zo wajen manzon Rahama sallallahu alaihi ya ce, ya Rasulullahi, ina da dirhami 8,000, na raba biyu, na kawo dirhami 4,000, na bar ma iyalai na dirhami 4,000. Wani sahabi Asim shi ma ya kawo ausuki na dabino, kamar misali ka ce buhu 100 na dabino, ya kawo gudunmawa. Can ana nan. To kafin bayan Asim da Abdurrahman sun kawo, kaga manyan kuɗi suka kawo. Sai munafukancan suka ce, ka wallahi wannan sadakar da gani an yi ta ne domin riya, an yi ta ne domin ayaba. Su kuma munafukan su kuma ba su kawo komai ba, haka suke, ba su kawo komai ba, amma sun fi kowa iya critical analysis, sun fi kowa feɗa zance. Ana nan sai wani sahabi Abu Aqil sai ya kawo, Allahu Akbar, duk sanda na tuno da sahabin nan ina jin tsigar jikina na motsawa. Shi kuma sai ya kawo kwano ɗaya da na dabino, ya ce, ya Rasulallah, na kwana ina jan ruwa domin a biya ni akan kwano biyu na dabino. Ya Rasulallah, an biya ni kwano biyu na dabino, na aje ma iyalai na kwano ɗaya, na kawo kwano ɗaya, ya Rasulallah. La hawla wala quwwata illa billah. Kwana yana jan ruwa, yana bar ruwa domin ya samu kwano biyu na dabino. Da aka biya shi sai ya ba da kwano ɗaya ga musulunci, ya bar ma iyalansa kwano ɗaya. Shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, walladina la yajiduna illa juhdahum, waɗanda ba sa da abin da za su ciyar sai ɗan abin da Allah ya ba su. To Abu Aqil yana zuwa da kwano ɗaya na dabino, sai manzon Allah sallallahu ya ce, ka je ka watsa wannan kwanon ɗaya na dabino a inda ake tara kayan sadaka. Munafukan can kawai sai suka kalla suka ce, wannan kuma me Allah zai yi da kwano ɗayan shi? Munafiki kenan, ba za ka iya masa ba. Wani mai hikima yana cewa, dhahiktu faqalu ala tahtashi, bakaitu faqalu ala tabtasim, basamtu faqalu yura'i biha.
La ilaha illallah.
Abastu faqalu bada ma katab.
Ya ilahi.
صمت فقالوا كليل اللسان، نطقت فقالوا كثير الكلم. بسلت فقالوا لطيش به، ولو كان وما كان مجترئا لو حكم. يقولون شد إذا قلت لا، يقولون شد إذا قلت لا، وإمعة حين وافقتهم، فأيقنت أني مهما أريد رضا الناس لا بد من أن أذم. Akwai hikima a cikin waɗannan baitocin da mai hikima, kuma hikimar ta yi daidai da wannan bayanin na alladina yalmizuna almutawwi'in, munafikan nan. Waɗancan sun kawo dukiya mai yawa an ce sun yi riya, wannan kuma ya kawo kwano ɗaya na dabino an ce shi kuma wannan ina za a je da kwanon shi ɗaya na dabino. Mai hikima ya ce ya kalli rayuwar mutane ne, sai yake cewa ina tare da mutane sai na yi dariya. Da na yi dariya sai suka ce, ala tahtashin, kai baka da kamun kai ne? Kar ka kama kanka mana, kawai za ka kyalkyacewa da dariya. Sai ya ce to na ji na ji, irin yadda ake ma yaro ce kurum ya gyara. Sai can bakaitu, sai wani abun kuka ya zo, sai suka ce haba ala tabtasin, ka ɗan riƙa dariya mana kai kuma. Ya ce to na ji na ji, zan gyara. Ana nan ana nan basamtu, sai ya murmushi.
Sai aka ce yura'i biha, yawan murmushin nan riya yake yi, don a ce mai yawan murmushi ne. Abastu, sai ya ce to zan ɗaura fuska, sai ya ɗaura fuska ya sha mur. Sai aka ce shi kenan ba dama katan. Ai abin da yake ɓoye ne ya fito fili, zuciyar ce babu haske a cikin shi yasa ya murtake fuska. To ba dai haka ba ne, to zan yi wani tsarin. Me tsarin? Ya ce yanzu ni na daina magana, samattu. Faƙalu kalilul lisan. Ai shirin nan da kuke ga yana yi bai iya magana ba ne. Da ya iya magana da ya riƙa, da yana da fasaha da ya riƙa magana. Can sai ya ce to bari in dai jarraba in riƙa magana, na qattu. Faqalu kathirul kalim. Kai wannan aku ne ya cika surutu sanda ya magana ku. Ana nan sai wani ya sharara masa mari, sai ya ce din kada a yi magana haƙuri zan yi, halumtu. Wani ya zage shi, wani ya yi mai yasasshiyar magana, sai ya haƙuri, halumtu. Sai aka ce sani'ul jaban, wannan rago ne, in ba din rago ba ya za a ci maka mutunci kuma kai shiru. Sai ce to ba komai. Gobe jibi sai wani ya taba shi, sai ya tashi ya rama, ya auna kwano ɗaya da kwano biyu.
Na'am.
Sai aka ce ina ai wannan akwai wauta, bai iya lissafi ba, duk wanda ya mai shine zai rama. Da yana da hikima da aka yi masa shiru zai yi, to ai jiya kuma yayin kunce me yasa ya shiru? Sai ya ce ana nan sai aka zo lokacin da ake so a ji ra'ayin kowa. Kowa ya ce na'am, na'am, eh, eh. Sai ya ce a ni bari in ce la. Yana cewa la, a'a, sai aka ce shadda. Kaga yanzu ya saba ma dukkan al'umma, duk an yi gabas ya yi yamma. Sai ce to ya zan yi, bari in bi yarima a sha kiɗa. Duk inda mutane suka bi shi ma sai ya bi su. Sai aka ce ayya Allah sarki bai da ra'ayi, bi su zaizai kenan. Sai ya ce daga nan sai ya ce to ya isa haka, sai na taka ma ƙwaƙwalwata da tunanina burki. Sai ya ce ya isa haka. Fa'aiqantu anniya mahma urid ridan nasi la budda min an udam. Daga yau sai na fahimci cewa duk yadda na yi ƙoƙarin in faranta ma mutane rai, in nemi yardarsa, in nemi yardarsu, to sai wani can a kishin gide ya aibata min ya kushe ni. Saboda haka ka manta da su, ka nemi yardar Allah. Shi yasa Allah ya ce wallazina la yajiduna illa juhdahum fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun
alim.